Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa hukumar Hisba ta shiga neman Hassan Makeup, wannan gagarumin ɗan daudun ɗan jamhuriyar Nijar wanda ake kyautata zaton yanzu haka yana Kano yana cin karensa babu babbaka. To sai dai a nasa ɓangaren wannan fitaccen mawallafi kuma marubuci a shafukan sada zumunta, wato Datti Assalafiy, ya wallafa cewa alherin Allah ya kai wa gwamnan Kano da rundunar Hisba. Wallahi na cika da ɗimbin murna da farin ciki a lokacin da na samu labarin hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama yarinyar nan haihuwar asara, Murja Ibrahim Kunya. Yau dai an gabatar da ita a gaban kotu bisa zarginta da laifin yaɗa abubuwan iskanci a shafukan sada zumunta tare da cutar da mutanen unguwarsu da take yi ta hanyar lalata tarbiyyar yaran unguwar masu tasowa. Lauyan Murja ya miƙe inda ya nemi kotu ta ba da belinta, amma alƙali ya hana. Alƙali ya tasa ƙeyar banza 'yar iska zuwa gidan gyaran hali har sai ranar 20 ga watan nan da muke ciki. Tabbas a baya mun zargi mai girma gwamnan Kano Abba da laifin bawa Murja kariya saboda ita 'yar Kwankwasiyya ce, amma yanzu kam mun janye dukkan zarginmu a kansa. Allah ya ƙara masa taimako ya saka masa da alkhairi. Sannan hukumar Hisba tana neman shaiɗanin yaron nan ɗan Daudu, wakilin Iblis ɗan Nijar, wanda aka fi sani da Hassan Makeup. An ce duk inda aka gan shi a kama shi. To da wannan nake cewa mu za mu ba da namu gudunmawa, ku samo mana lambar wayan tsinanne ɗan Daudu, in dai a Najeriya yake zai shiga hannu da izinin Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare al'ummar musulmi daga sharrin tsinannu wakilan Iblis a doron ƙasa. Mu ma a namu ɓangaren muna roƙon Ubangiji Allah ya shiryi bayinka. Ubangiji Allah ka dawo da su kan hanya madaidaiciya. Amin summa amin.